قومه من المهراب فأوحي إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Ko da bakwai, 37.
صدق الله العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
يوم 3 11 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a Suratul An'am. Za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta 37. Wa qalu laula nuzzila alaihi ayatun min rabbih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qalu laula nuzzila alaihi ayatun min rabbih. Qul inna Allaha qadirun ala an yunazzila ayatan walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, waɗannan kafiran da suke ƙin gaskiya suna ta jayayya babu dalili, suka ce dama dai a saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wata aya daga Ubangijinsa. Allah ya ce ka ce masu Allah mai iko ne akan saukar da aya in ya so, sai dai Dukansu ko mafi yawansu sun kasance ba su sani ba. Kamar yadda muka faɗi, su waɗannan kafirai saboda sun riga sun ƙeƙashe ƙasa akan ba za su bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Duk abin da aka zo masu da shi sai sun nemi wani abu daban. Mun yi bayani yadda mu'jizar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dama ko a hankalce ba zai yoyu ba sai dai ya zama manhajinsa shine mu'jizansa.
صلى الله عليه وآله وسلم.
Sauran manzanni suna da manhaji daban da mu'jiza, amma shi tunda wannan manhajin nasa aiko shi ne zuwa ga halitta gaba ɗaya, kuma wannan manhajin za a ci gaba da bi ana aiki da shi abadal abidi, to lallai sai dai mu'jizan ya zama shine wannan manhajin, saboda al'ummar duk da za ta zo ta sami mu'jizan manzan a gare ta don ya zama dalilin da zai sa ta imani da manzan. Su kuma suna neman mu'jiza ne wato irin na wani abu haka kawai na kiɗimar da hankali na zahiri mai kama da sihiri amma ba sihiri ba. Wannan irin ayar ta sa da dama daga malahida da mustashriqun da waɗanda ba musulmi ba suna inkarin cewa, wato suna inkarin manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta dalilin misali wannan irin zahirin wannan aya, saboda suna faɗin cewa ai zaka ga duk inda Allah subhanahu wata'ala ya ce kafiran Makka sun ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da aya, baya cewa ga ayan na zo da ita, sai dai ya ce Allah mai iko ne ko kawo aya ba a hannuna take ba. Ko kaman anan qul inna Allaha qadirun ala an yunzila ayatan, kaman a can wa qalu laula unzila alayhi ayatun min rabbih qul innamal ayatu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin.
آية.
Ko innamal ayatu inda Allah, aya ai yana wajen Allah. Bal qalu adghafu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'irun falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun.
بل افترى بل هو شاعر فليأت كما أرسل الأول.
Haka dai duk zaka ji duk inda aka ce a zo da aya, baka ji alqur'ani Allah ya ce to ga ayan an zo da ita. Saboda haka sai wannan ya zama musu dalilin wahami, sai suka ce to ai wannan yana nuna cewa manzan kafirai sun yi tahaddi, sun yi challenge, kuma ba a cika masa abin da suka yi challenge din da shi ba. Sai dai kuskurensu ba su gane shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama huwa sami'ul basir. Ko ai cikin Qur'anin wannan ayar take. Saboda kaga ba buƙatar ma inda sun tsaya sun karanta alƙur'anin da kyau za su ga ayar gashi, irin ayar da suke nema din hisiya gashi. Allah ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi a dare ɗaya ya je Baitul Maqdisi, daga Baitul Maqdisi an je har Qaba Qausaini au adna, an dawo a wannan daren, an dawo Makka, kuma suka yi tambayoyin duk da za su yi aka ba su amsoshi duka muhaddada muhaddada, har da wanda suke tahowa da irin ayarinsu da irin kayansu da irin dabbobinsu da irin nau'in dabbobin da nau'in abin da suka ɗauko, kuma suka iso aka gansu yanda aka faɗa ɗin. To kuma wace aya suke nema kuma suke jira illa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda muka faɗa, yana masa girma. Shine wa in kana kabura alayka iraduhu, yana masa girma a ce wai da ayoyin Allah nan da ake gani ba aya bane, ana neman wata aya. Kaga ce ya zo da aya sai ya ga ai duk abin da Allah ya yi aya ne. Ban san ko an fahimta ba. Shi a wajensa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai kudan nan ma da yake tashi da iska ai aya ce babba ta Allah. Ko ai ka taka da kafanka ma ka je ka dawo aya ce. Shi komai da kake gani a kan aya ne. Ko inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha.
بعوضة.
Ko saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai abin yana gira, to ai kuma ba a san me kuke so a kawo ba, dan abin da dan adam yake gani Mu'jiza ba wai wani abu ba ne wanda yake ya saba da abubuwan da ake da su. Kawai abin da ya faru har kake ganin mu'jiza, ko wato abin da yake khariqul lil ada, ina nufin khawariqul ada, kake ganin shi daban, dalili biyu ne. Domin ba shi Allah ya tsara rayuwa ba, a haka Allah ya tsara rayuwa a yi ba. Ban san ko an fahimta ba, ba a haka Allah ya tsara rayuwa ta kasance ba. Da Allah ya tsara rayuwa ɗan adam ya tafiya a ruwa ne, da in ɗan adam ya tafiya a ƙasa sai ya zama mu'jiza. Ina fatan an fahimta. Na biyu kuma a sab'u zamani, lokacin da wannan abin zai zo ya zama adi, ya zama watan abu wanda kowa ga yanayin yana gani baya mamaki, lokacin bai yi ba. Da Balarabe ya ce inna safinata la tajri alal yabis, wai jirgin ruwa ba ta tafiya akan tudu. Ai wani malami ya ce shi ya ga jirgin ruwa na tafiya akan tudu a cikin mukashafat ɗinsa. Aka ɗauke shi babban makaryaci. Ya za a yi jirgi ce tafiya akan tudu? Sai daga baya ɗan adam technology ɗinsa ya kai ya ƙera mota, ya ƙera jirgin ƙasa, ya ƙera, sai ga abu mai sifan jirgin ruwa na tafiya akan tudu, saboda lokacin ya yi. Ko? Kamar jirgin sama, kamar kowane abu da kake gani ɗan adam na kaiwa gare shi da ilimin da Allah ya bashi, to lokacin isa abin ne bai yi ba. Shi yasa muke yawan faɗi, bature saboda ladabinsa ga Allah sai ya riƙa kiran abin discovery. Wai dama lokacin bayyanan abin bai yi ba, yanzu lokacin bayyanan ya yi ne sai ya bayyana, amma dama abin na Allah ne yana nan. Ko yanzu duk abin da ake riska na ashi'atu samsi, na zabzaba, yanda sauti misali in ya fita azabzabatul hawa'iyya za su ɗauki wannan sautin su kai shi iya matukan ƙurewa, da yanda sauti yake tafiya a cikin iska da sauransu. Ai tunda Allah ya halicci duniya yana nan a haka. Sai dai Allah ya kawo wani ɗan adam sai ya gane wannan, sai ya amfani da wannan abin da ya gane ya ƙirƙiri su wayoyin nan da kake gani, su rediyo, su da abubuwan da suka fito daga ƙirƙiran wannan, an ƙirƙire su saboda gano wannan sirrin da dama Allah ya sa shi yana nan a cikin duniya, amma ya ɓoye mabuɗin yana hannun wani. Shi mana cikin kalimatun lahi da muka yi magana a jiya. Qul inna Allaha qadirun ala an yunzila ayatan. Ai Allah mai iko ne ya saukar da aya, sai dai kawai shin in kun ga ayan za ku yadda aya ne? A na faɗa cewa a ka'idan larabci idan aka faɗi na kira aka maimaita ta a cikin aya ɗaya ko jumla ɗaya, to ta farko daban da ta biyu. To amma nan ka'idan ba mutsarida ba ce, domin wannan ayan ma tana nuna mana ba mutsarida ba ce, dan aya ɗin nan duka aya ɗaya ake nufi. Allahu allazi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba.
قوة وشيبة.
Quwwatan wa quwwatin da'fan wa da'fan da abu ɗaya ne, saboda haka ba dole ba. Wallahu a'lam. Na'am.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. Wannan ayar akwai karatu da yawa ƙwarai a ciki kamar sauran ayoyi. Don haka kuma ina da wani abu da nake so in kaddamar. Da haka ba zan kutsa cikin wasu sashin karatun ba, zan yi ta'aliki kawai akan aya. Alabashi gobe za mu ƙara tashi daga wannan aya.
الله ساكر الخير.
Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Allah ya ce ba wani ta dabba wacce take gungurawa a bayan ƙasa, take kan bayan ƙasa, ko kuma wani tsuntsu wanda yake tashi a sama da fuka-fukinsa, sai su ma al'ummu ne irin ku. Ba mu bar komai ba a cikin littafi face sai mun saka shi cikin littafi. Ba mu sakaci cikin barin komai ya zama babu shi cikin littafi ba.
Thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan kuma zuwa ga ubangijinsu za su koma, za a tashe su. Zan ɗan yi ta'aliki akan ma farratna fil kitabi min shay'in, amma kamar ya ce gobe za mu ƙara tashi daga wannan ta'aliki zai. Wannan ma farratna fil kitabi min shay'in, babu abin da muka bari baya cikin littafin nan. Karatun da yake wajen yana da yawa, karatun da yake wajen yana da yawa matuƙa. A nan ne kuma ake bambance malami da ɗan tatata. A nan ne daga wannan ayar al'imam Abu Ishaq Ibrahim ibn Musa ash-Shatibi daga wannan wajen ya ɗauki muntalak ɗin nazariyarsa ta maqasid. Ba akwai wani bature wanda yake ta ƙoƙari ya wata theory da yake kiranta theory komai da komai ba, Einstein kafin ya mutu ko ba haka ya ƙoƙari ba? To shi ma al'imamu Shatibi a cikin ahkam, a cikin hukunce-hukuncen shari'a, ya samar mana da wani abu wanda za ka iya ce mashi theory komai da komai. Wannan abin shine ilmul maqasid, maqasidu shari'a. Gaba ɗaya maqasidu shari'a ya ginu daga nan ne. Wato da ya ga, ban so in ja zuwa baya da yawa, mu fara daga kansa ɗin. Da ya ga cewa ai Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in, kuma ga hukunce-hukunce da yawa suna zuwa, za a duba cikin Qur'ani ba za a same su ba, za a duba cikin hadisi ba za a same su ba, kuma hukunci ne na rayuwa mustajaddat na bukatun mutane. To menene ya faru bayan Allah ya ce komai na nan a cikin littafi, kuma mas'ala ta zo mu duba cikin littafin Alkur'ani ba mu ganta ba, mu duba cikin hadisi ba mu gani ba? Sai ya ce, sai ya koma gaba ɗaya cikin Ƙur'ani da hadisi, ya gama nutso cikin nusus na shari'a, sai ya gane cewa gaba ɗaya addinin nan ya zo don abu biyu ne kawai, ya zo don abu biyu ne: ya jawo wa halitta mutane amfani, ya jawo wa mutane amfani, ya kore musu cuta. Addinin musulunci gaba ɗaya waɗannan abubuwan biyun su ne manufansa. Shi ne za ka je almajiran ilimi tun a ƙanana, tun a firamaren karatu, ana cewa jalbul masalihi wa daf'ul mafasidi, jawo amfani da kora cuta. To sai ya ce in haka ne, a zo a sami mutum ya sata a yanke masa hannu, ai wannan cuta ne, kuma an ce shari'a kora cuta yake yi. Kuma wani lokaci za ka sami amfani guda biyu, wani ya fi wani, kuma duka amfani ne. Ka bar ragonka da kake so, ne za ka ji ana cewa almaslahatu daruriyya, ko abin ya zama hajiyi, shine za ka ji ana almaslahatu hajiyya, ko abin ya zama tatmimiyyi ko tahsiniyyi, watan abin da yake cikawa. Daruri shine kaman ka ci abinci don ka rayu, misali abin da za ka ci daidai ka rayu. Hajiyi shine misali ka dafa abinci kafin ka ci, ba za ka tsaya da 'ya'yan itace kawai da ganye da zogale da sauransu ba, ka dafa kafin ka ci. Tatmimi misali kawai nake yi ba, misali ne wannan, ba wani. Tatmimi misali shine in ka ci shinkafa ka sa miya ko ka sa mai, ka ci da mai ko da miya misali. Dukansu bukatu ne na ɗan adam. Kuma waɗannan bukatun kar ku riƙa jin su, wannan karatun ƙarami ne wannan daidai nan, amma za mu shiga inda yake da ɗan zurfin. Daidai nan ƙarami ne, amma abubuwa da yawa na shari'a suna juyawa a nan wajen.
Me za a yi, me za a bari? Darurar ma akwai abin da zaka ci an ce mata ad-daruratul amma, akwai abin da za a ce ad-daruratul khassa. Hajar ma akwai alhajatul amma wanda za a ɗauke ta a maida ta matsayin darura. Kamar yanzu misali, gwamnati ta yi rancen kuɗi mai ruwa, bashi da ruwa, ta yi wa talakawa asibiti don su je su sami magani, ko ta yi hanya don a sami titi. Kaga asibiti da hanya duka haja ne, ba darura ba ne. Domin akwai malaman da suke ganin ma an kai rashin lafiya kama nemi magani ma ba shine daidai ba, ka bari har Allah ya warkar da kai shine yafi zama daidai. Ban san ko an fahimta ba. Haja ce, buƙata ce, ba ta kai makamin bukatan darura ba, amma haja ce ta kowa da kowa, za ta sauƙaƙa rayuwar al'umma gaba ɗaya. To wannan ne ake ce mata alhajatul munazzalatu manzilatu darura, sai a ɗauke ta sai a sa ta a matsayin darura. To ita kuma dama ad-daruratu tubihul mahzurat, dama ita darura tana ba da dama a yi abin da da hananne ne a shari'a, amma darura ta bari a yi. Sai a ce to gwamnati za ta iya yorancen kuɗi da ruwa tema al'umma titi, saboda titin nan hajar al'umma ce ba darura ba ce, amma alhajatul ammatu ne, so za a ɗaura ta a matsayin darura. Ina fatan mun fahimci wannan. To nan wajen dai karatu littafan da za a wallafa a nan wajen dubbai ne, dubbai ne. Da yawa daga matsaloli na mustajaddat kuma suna da alaka da waɗannan abubuwa. To amma ba su ne har yanzu su ma abin da nake so in kai zuwa gare shi. Saboda muna maganan abin da gashi babu a Qur'ani, babu a hadisi. To ya za a yi? Sai al-Imamu Shatibi ya ce duk abin da ka gani, duk abin da ka gani ya faru, to kuma kowane abu a duniya ba zai fita daga cikin waɗannan abubuwan hudun da zan faɗa ba. Kowane abu a duniya ba zai fita cikin waɗannan abubuwa hudun ba, don haka za a samu mashi hukunci a cikin wannan hudun in dai yana da munasaba. Abubuwan shi ne, wato duk abin da zai faru har Allah ya naɗa ƙasa, to ai akwai wata munasaba, wata alaƙa ta sifa da ta sanya a yi wannan abin. Zan ba ku misalin munasaba da za a fi ganewa. In ka tashi za ka yi tafiya, aka ce ka haɗa sallah. Menene yasa aka ce ka haɗa sallah? Saboda tafiya ko? Wannan ana kiran shi illa. Amma menene hikma ɗin? Wahala, ba tafiyar ce kaɗai ba, wahala, mashakka, wahalan da ke ciki shine dalilin da yasa aka ce a haɗa sallah. Ko ba haka ba? Wahalan. To amma saboda wahala mazinna ne, mazinna ne, sai shari'a ta ɗauki ma'inna shine safar, sai ta ce to kawai ana tafiya za a haɗa sallah, ba ta lura da wahalan ba, saboda wahalan ba abin da la yandabitu, la yandabitu, ba za ka iya cewa menene ma'aunin wahalan, dan wahalan wani jin daɗin wani ne. Amma shi tafiya duk tafiya ne, musamman an san adadin kilometers ɗin da ake kaso a ciki. To ai kaga duk wani abu da zai faru yana da irin wannan munasabar, me yasa aka ce a yi shi ɗin? Ko kowane abu a duniya. To saboda haka sai ya ce to kowane abu zai shiga ɗayan maslaha kala huɗu, ɗayan maslaha kala huɗu. Ko dai munasaban shi ya zama mu'affir ne, zan yi bayanin shi. Ko munasaban shi, wato bari in bayani da kyau yadda za a gane. Ko ya zama shari'a ta faɗa maka don me ta ce ka yi wannan abin, shari'a ta faɗi don me ta sa ka yi. To kaga wannan nassi ya faɗa maka, ko malamai sun ijma'i akan ga dalilin da yasa shari'a ta ce ka yi wannan, kaga ba iskali a cikin shi. Ko shari'a ya zama bai ta faɗa maka ba, ba ta ce don me ta ce ka yi ba, amma munasaban mu'affir ne kirikiri, kowa ya san wannan shine wannan. Kamar misali Shan wiwi, ai nassi bai ce shan wiwi haramun bane. Kuma zaka ce a'a, ai an ce kullu muskirin khamr, kullu khamrin haram. Ai wiwi ba muskir bane, mukhaddir ne. Mukhaddir ne, ba muskir ba. Iskari daban, tahdiri daban. Ina fatan an fahimta. Abubuwa ne guda biyu daban-daban. To amma dukansu suna tasiri a ƙwaƙwalwa, su sa ɗan adam ya riƙa abin da bai kamata ba. Shi kuma kiyaye ƙwaƙwalwa wajibi ne a cikin almaqasidu daruriya ɗin da ban faɗe su ba guda biyar, saboda na san duk almajirin ilimi, ɗan primary ilimi ma ya san wannan. Ko da yake yanzu har abubuwan yan primary a wani lokaci akwai buƙata a riƙa tusawa, dan sai kaga kuma wani lokaci an wuce primary kuma dai da matsala. Ga su nan guda biyar ko? To sai shari'a ta ce maka ta kalli wannan munasaban na tahdirin ƙwaƙwalwa, duk da shi daban da taskiri, da sanya mutum ya yi abin da bai kamata ba, da batar da hankali da sauransu, sai a ce an hana ka shan wiwi saboda wannan. Ina fatan mun fahimta. Wannan ba wani iskali a ciki, za mu iya ɗaukar shi munasibul mu'athir. To akwai abin da ake ce ma almunasibul mula'im. Almunasibul mula'im, wato shi munasib ɗin gaba ɗaya yana da alaƙa ne da sifa da hukunci. To nan ne karatun ke da wahala, nan ne aka shiga inda kuma zan iya cewa wannan abin da zan faɗa ko yanzu nake magana za a iya ɗaukar shi ɗaya daga cikin passwords na password ko password mabuɗai na fahimtar shari'a, mabuɗai na ijtihadi a cikin addinin musulunci. Kuma wallahi alladhi la ilaha ghairu, 75%, ƙila ma 90% na waɗanda ake kira malamai a ƙasanmu ba su san wannan abin ba. 90% wallahi ba su sani ba. Ba wai sani na makaranta ka za su karanta ba, a'a, ya za su yi tanzilinsa. Kuma wannan shi ne asalin matsala a cikin mu'amala da nassin addini. Kamar yadda ran nan na yi magana muqtadiyatul alfaz ko muka kawo ta'arudul rajih da marju, ta'arud bainal maraji', na ma bar ɗaya, ta'arud al haqiqatil marjuhati ma al majazir rajih. Amma dai ba maganar shi muke ba yanzu, mun gama da maganar wannan. To nan wajen menene munasaban da ta sa shari'a ce amfani da wannan hukuncin a nan wajen? Nan wajen nan karatu yake, ba wai a sami ayan ga ayan, to amma menene dalilin? In ka iya gano dalilin, to ka sami password ɗin, za ka iya sauke hukuncin a matsala dubu ba wannan ba. Ina fatan mun gane. Zan ba mu misali yadda za mu gane. Ana kiran wannan misalin da zan bayar asaru ainil wasfi fi jinsil hukmi, domin asar ɗin guda huɗu ne. Asaru ainil wasfi fi ainil hukmi, asaru ainil wasfi fi jinsil hukmi, asaru jinsil wasfi fi ainil hukmi, asaru jinsil wasfi fi jinsil hukmi. Guda huɗu ne, za mu ba da misalansu duka za a fahimta, amma da zurfi karatu. Sai aka ce yaro ƙarami wanda bai kai shekarun balaga ba, ɗan shekara 10, 11, ba zai aure ba sai da yaddan waliyinsa. Ba zai iya zuwa shi kaɗai kawai ya ce ina son aure a bani a bashi ba. Ba inda za ka sami nassin da ya faɗi wannan, ba a ƙur'ani ba, ba a hadisi ba, ba inda za ka sami nassi da ya faɗi wannan ya ce kar a ba yaro ƙarami aure in ya nema da kansa sai waliyinsa dole zai karɓar masa. To amma Allah Ya sanya wilaya akan dukiyan yaro, akan dukiyan yaro a hannun waliyinsa. Wabtalul yatama hatta idza balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum fa ashhidu alayhim wa kafa billahi hasiba. Ko kafin nan, wala tutu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Saboda haka ashe waliyi yana da haƙƙin tasarrufi akan dukiyan yaro. Sai malamai suka ce to kagan nan menene hukuncin, menene wasfin, sifan yaranta, menene hukuncin wilaya, wilayat, alwilayatu alal mal, alwilayatu alal mal ko? To sai suka ce to yanzu za mu ɗauki wannan ainul wasfi ɗin na yaranta, sai mu duba tasirin shi a cikin jinsul hukmi, ba ainul hukmi ba, a cikin jinsul hukmi. Menene jinsul hukmi? In ka ɗauki wilaya akan kuɗi da wilaya akan aure, ai duk jinsi ɗaya ne, duk maganar wilaya ce. Saboda haka sai su ce to abin da ya yi iya shi ya yi baba ake cewa ko menene? Saboda haka abin da ya sa a cikin wilayar kuɗi aka hana tasarrufin yaro, to shi zai hana a cikin wilayar aure a hada. Don haka shi ma a cikin aure hukuncin iri ɗaya ne. To kaga ana kiran wannan ta'afiru ainil wasfi fi jinsil hukmi. Ina fatan mun fahimta. Ana kiran wannan abin almunasibul mula'im, almunasibu almula'im. To za a iya wuce nan kuma a gangara daga nan, sai ya zama ba ainul wasfi za a ɗauka ba, jinsul wasfi za a ɗauka, sai a duba tasirin shi a cikin ainul hukmi. Kaga an akasa, ɗazu na ce ainul wasfi fi jinsil hukmi, to yanzu kuma jinsul wasfi za a ɗauka a duba tasirin shi a ainul hukmi. Kaman yaya? Yanzu nan muka ce mashakka. Mashakka shine dalilin da yasa aka ce in kana tafiya ka haɗa sallah kai kasu. To mu ɗauki haɗa sallah ɗin, haɗa sallah mashakka ko? To kaga a nan mashakkan tafiya daban da mashakkan aiki ya maka yawa, kana manajin, kana cikin irin masu haƙo fetur, ko kana noma, ko kana dai wani aiki na wahala ƙwarai. Ai ba mashakka iri ɗaya ba ne ko? Amma duk sunansu mashakka ko? To jinsul wasu kenan. Da mashakkan tafiya da wannan duk sunansu mashakka, duk sunansu wahala, amma ba wahala iri ɗaya ba ne. To shin za mu iya bijirar da wannan haɗa sallan yadda mashakka a can ta sa aka haɗa sallah a tafiya, jinsul wasfi fi ainul hukmi, a cikin matsalan haɗa sallah, mu zo muna zaune a gida saboda muna aikin wahala mu haɗa sallah? Ina fatan muna fahimta. Za a iya? A'a, kai dai ka bi karatun kawai a hankali. To wannan shi ake ce matafiru jinsil wasfi fi ainil hukmi. To akwai gaba da shi, shine tasiru jinsil wasfi fi jinsil hukmi. Waɗannan abubuwan su malamai ke kallo, ba dabo ba ne wallahi, karatu ne. Za ka ga sun ɗauko hukunci babu shi a ƙur'ani, babu shi a hadisi. Ƙila ma idan an koma babin istislahi, shine muke magana yanzu anan, ko an koma babin istihsani ko wasu abubuwa, ƙila ma ka samu nassin ya zo da saɓanin wannan, sai kuma su ɗauko wannan sai su ce shi za a yi. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi da su ta wajensu muka karɓi addinin, su suka zo mana da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta wajensu aka karɓo. Amma aka je aka ribato Iraki, aka yaƙi, aka ci ganima na Iraki, aka zo Sahabbai cikin su har da Amirul Mu'minin da Sayyidina Umar suka ce sam ba za a raba ba. Sam, duk da sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba, an ci Khaibara da yaƙi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba garin Khaibara ko? Amma suka zo suka ce in an raba aka ci gaba da rarrabawa, in ƴaƴanmu suka zo da jikoki su ko me za su samu kenan, da haka ba za a raba ba. Ko nassi ya zo ya ce in an sami a balatul ibli, raƙumi da ta ɓace, a ƙyale ta ta tafiya har mai ita ya samu. A zo a sami Sayyidina Usman ya ce kai zamani ya lalace, in an same ta a kama ta a kulle, a dinga bata abinci daga baitul mali, in mai ita ya zo ya biya ya ɗauka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a barta. Ina fatan mun fahimta. To wannan shi ake cewa almasalihul mursala, domin masalih ɗin hawa hawa ne su gwargwadon munasib ɗin. Mun maganan almunasibul mu'affir, mun maganan almunasibul mula'im. To akwai abin da za ka zo babu ma nassin kwata-kwata, ban san ko an fahimta ba, babu nassin, babu abin da za ka haɗa munasaban da shi kwata-kwata, don da ainul wasfi fi ainul hukmi, da ainul wasfi fi jinsil hukmi, da jinsul wasfi fi ainul hukmi, da jinsul wasfi fi jinsil hukmi, dukkan su mun almunasibul mula'im ne. Duk da ana kiran na ƙarshen algharib, amma dai mula'im ne. To za a zo inda babu ma nassin kwata-kwata da za a ɗaura a kai, nan sai dai kuma a duba maslaha, saboda asalin haƙƙaƙa amfani ga mutane da kora cutarwa gare su. Ina fatan mun fahimta. Sai a ce to maslaha za a duba a nan wajen, menene maslahan al'umma, menene maslahan mutumin? Akwai maslaha ta mutum ɗaya, akwai maslaha ta al'umma. Maslahan al'umma ana ƙaddamar da ita akan maslahan mutum ɗaya. Me misali kana da gidanka, za a yi titi ta gidanka, ka ganin maslahan al'umma ne, gidanka maslahan ka kai kaɗai ne ko? To a wannan a nan wajen maslaha inda babu ma munasib ɗin, babu nassin, babu munasib ɗin, to sai ka ce maslahan kala biyu ne. Dama akwai maslaha mu'tabara, wannan mun riga mun magana da su ne, wannan mu'affir da mula'im ɗin. To akwai maslaha mursala wanda babu nassi, nassi bai ce a yi ko kar a yi ba, bai zo da wani umarni a yi ko kar a yi ba. To a nan karatu mai yawa yake. Ina fatan mun fahimta. Akwai almaslahatul mulghat ma, wacce shari'a ya kore ta gaba ɗaya. Maslaha ce kuma tana da ƙarfi a cikin shari'a. Kamar malamai suna yawan bada misalin kisan Yahya ibn Yahya Laifi da sarkin da ya zo ya yi saduwa da rana a cikin Ramadan. Kafaransa kamar yadda kowa ya sani shine ‘yan tabawa, in ba zai iya ba ya azumi ko? In ba zai iya ba ya ciyar. To, sai aka zo aka sami Yahya ibn Yahya Laifi, sai aka yi mashi tambaya, ga sarki ya zo ya sadu, ya yi saduwa da rana tsaka. Sai ya ce ai sai ya yi azumi 60. Sai ya yi azumi 60, sai ya ɓoye wancan fatawar ta farko cewa ya ‘yanta, saboda ya lura wannan mutumin sarki ne, idan aka bar shi cewa kawai duk lokacin da yake jin sha'awa ya je ya saduwa, yana da bayi dubbai, ba ma zai azumi ba, kullum zai sadu da mace da rana tsaka ya je ya ‘yanta bawa shi kenan. Saboda haka sai ya ɓoye mishi wannan karatu. Wannan malamai suke ba da misalin shi a matsayin almaslahatul mulqat. Duk da maslaha ce, ya kalli maslahan cewa in aka bar shi zai attala wani asali na shari'a, za a mai da addini abin wasa, zai koma wasa da addini, sai ya aikata saboda yana da bayin da zai yanta ya yanta din. Duk da ai yanta bawan ma maslaha ne, Amma maslahan kiyaye addini ya fi muhimmanci. Na ɗaya. Na biyu kuma akwai wata ƙa'ida, ita ma 'yan sakandiren usul sun santa, ba 'yan primary ba. Ita ce idan aka sami ƙaulani a cikin matsala, sai aka ce wasu malamai sun ce kaza, wasu malamai sun ce kaza, to a wajen jamhurin malamai ba za a iya ƙirƙiran ƙauli na uku ba kuma har abada, saboda malamai yanzu sun yi ijma'i a ɗayan biyu kenan. Kuma ka san ba a harkul ijma, ba a zuwa a keta ijma'i. To tunda sun yi ijma'i ko kaza ko kaza, to malamai kuma a nan sun yi ijma'i ne tsakanin tartibi da takhyiri. Ko dai mutum ya ‘yanta bawa, idan ba ya da bawa ya yi azumi, ƙauli ɗaya. Ko kuma a'a, yana da zaɓi tsakanin ‘yanta bawa da yin azumi, ƙauli na biyu. Amma babu ƙauli na uku da ya ce a'a sai dai a yi azumi, ba za a ‘yanta bawa ba. To duk da wancan maslaha sai ce wannan maslaha ce mulghat, saboda shari'a an yi ijma'i akan ɗayan biyun nan, da haka ba za a iya harkul ijma'i a zo da wani ƙauli na huɗu ba, na uku ba. Wannan shi ake ce ma almaslahatul mulghat a shari'a. To duk abin da ka gani malamai sun ce za a yi ko ba za a yi ba, sun karɓe shi ko sun ƙi karɓar shi, to yana da alaƙa da wannan munasaba, yana da alaƙa da wannan maƙasudu shari'a ɗin. Ban ce munasaba kaɗai shine kaɗai maslahul illa ba, ba ina magana a cikin munasaba wal ikhala a matsayin su na masalikul illa ba ne, ina magana a matsayin maqasidu shari'a ne. Ina fatan mun fahimta. Zan ba mu misali. Babban malami Nasiruddin Al-Albani sai aka yi masa tambaya akan jan layi sahu ɗin nan a zana alama na har haɗa ƙafafu a masallaci. Kamar yadda aka yi kafet ɗin nan, ba kowane ba ga wajen alaman ƙafafu nan ba, mutane in su kawai sai ka sa kafanka daidai wannan alaman sai ya ba ku dama ku sami sahun sallah. Sai ya ce sam wannan bid'a ne, sam bid'a ne, kuma kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ina fatan mun fahimta, bid'a ne. Dalilinsa ba wai da jahilci yayi magana ba, akwai ilimi. Dalilinsa ya ce ai shari'a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a ka'idan bid'a din, a ka'idan bid'a akwai wata ka'ida, ita ce ka'idan duk abin da kaji malami ya ce bid'a ne, to akwai wata ka'ida, wasu abubuwa guda biyu da suke mura'ati mafi muhimmanci da wasu banda su, shine wujudul muqtadi wa intifa'ul mani. Zaka ji ya ce wujida muqtadahu wa intafa mani. Menene wujudul muqtadi wa intifa'ul mani? Idan abin ya zama zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da zai sa a yi haka an same shi, kuma ba abin da zai hana a yi, kuma ba a yi ba, in ka zo kai a bayan nan bid'a kai. Ba zan kuma fahimce ni ba. In ya zama abin da zai sa a yi akwai shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba abin da zai hana. Misali tarawihi, ai kaga da abin da zai hana. Menene abin da zai hana? Akwai muqtadi, shine ana buƙatar ladan qiyamul layl, manzo Allah ya umarni, amma akwai mane. Menene mane? Shari'a na sauka kar ta fardanta ma mutane ya zama farilla a kansu. To kaga bayan komawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Allah, sallan tarawihi jam'an nake nufi, sai aka ce to in tafal mani'u, yanzu abin da ake tsoro na farzantawan shari'a babu shi, da haka za mu iya yi. Ban san ko an fahimta ba. To sai ya ce ai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai buƙatan mutane su haɗa sahu, su haɗa kafafunsu, su yi daidai daidai, ko ba haka ba? Har ma ana sa sanda ana duba kirjinsu, ko ba haka ba? Kuma ba abin da zai hana a ja layi in ana so a ja. Akwai wani abu da zai hana a ja layin? To tun da ba a yi ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka yi ba yanzu. Ina Fatan mun fahimta. Tunda ba a yi ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ma yanzu ba za ka yi ba. Saboda ai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da zai sa a yin akwai shi, kuma abin da zai hana babu, to amma ba a yi ba, to kai ma ba za ka yi ba. Sai babban malami Ibn Uthaymin ya ce a'a, ba bid'a ba ne, saboda ai wannan bai shiga cikin asalin ibada ba, wasila ce. Da kasa ana maganar bid'a cikin ibada ne, wasila ce, wani abu ne da ake isti'ana, ake neman taimakon shi cikin aikata ibada. Shahun layi yanzu tun da layi ya tsallake a wannan fatawan, to dole dole tasbaha ta tsallake. Ban san ko an fahimta ba. Tun da layi ya tsallake a matsayin shi na wasilan da ake isti'ana da shi a samu a yi ainihin ibadan, ba shi ne ibadan ba. Ai tasbaha ma ta hau wannan wajen ta zauna lafiya. Ina fatan an fahimta. Babban malami Nasiruddin Albani sai ya ce maka du'a'ul khatmi, addu'an khatmi, in an yi tarawihi ranar sabawa 20 nan ko an yi sauka, a yi addu'a na saukan Alƙur'ani, bid'a ne. Saboda ai wuji da muqtadahu, duk da ma shi kanshi saukan ma, amma dai zai ce maka wuji da muqtadahu wanta fa ma ne, kuma ba a yi ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan haka yanzu ba za a yi. To haka dai karatun yake a wajen malamai. Nan wajen ta nan ne malamai suke amfani da waɗannan ma'aunan na munasaba da na faɗa a babin maqasid don su gane me zai shiga musulunci ya zauna, menene in ya shiga musulunci ba gidan shi ba ne, ba zai zaunu ba. Kaga na ba misali abin da akwai ma nassi, kaga za a yi kiyasi ko wasu dangogin abin da ake yi don haɗa wani nassi da wani nassi. Kiyasi kuma kala kala ne, ko kala kala ne, ba kiyasi duka kiyasul illa ba ne, akwai kiyasul shabahi, akwai kiyasul lamani, kiyasi kala kala ne. Akwai abin da a'a babu ma nassin kwata kwata, maslahar kadai za a kalla a gashin ta kai ayi ko bata kai ayi ba ta al'umma ko ta addini. To nan wajen wallahi aiki ne mai yawa, aiki ne mai yawa ƙwarai, wanda gashi zai furfura domin a samu a fahimce shi kuma a kyautata sauke shi. Kuma a nan ne malamai ke bambanta, ba wai a haddace ayoyi ko hadisai ba ne, ba a nan ba ne, ba a nan ba ne. Malamai kiran mai haddace hadisai ɗan dako suke yi, yana wa malaman da ke wannan aikin dakon kayan aiki. Amma sai kana da wannan alam da za ka bambance waɗannan abubuwan, za ka iya sanin me zai shiga me zai fita. To sannan kake malami a shari'ar musulunci. Allah ya iya mana. Kana ɗauko min takardar ne, ai kuma ragowar lokacin ba zai ishe mu kuma mu karanta ba, domin abin da nake so na karanta amma lokaci ba zai ishe mu. A kamar yadda muka sani, bara an yi wani taro na farko na Rabitatul Alamin Islami, wanda ke wannan taron taro ne mai albarka. An yi shi ne domin duba haɗu sassan al'umman musulmi gaba ɗaya su zo su haɗu a ɗinke ɓaraka. Sunan shi ma taron ɗinke ɓaraka, taron gina gadoji. Kaga an gina gada ai an sami hanyar haɗuwa ko? Taron ɗinke ɓaraka an fara shi bara, wanda muna cikin tafsiri muka dakatar, muka je muka halarta muka dawo. Bana ma an gayyace mu dan zuwa, amma gayyatan ta zo a makare, kuma visa na bai fito ba ma sai ranan da ya kamata a ce an tafi. Kuma kila dai addu'an ku ne muka kasa samun bukin, saboda haka dole sai aka haƙura ba a tafi ba.
Allahu akbar.
To amma kamar yadda bara da na dawo na ɗan ba da ɗan tsakuran tsaraba, Sai na ga cewa taron duk da bana ba mu je da jikunanmu ba, amma da mu aka yi, in Allah ya yarda, ya kamata albayanul khitami din, watan bayanin rufe taron da aka yi, ya kamata mu karanta shi ga 'yan uwa su ji abin da ya kunsa. Yana da matuƙar muhimmanci. Manufan taron shine al'umman musulmi su yada bindigogi, su yada takubba, su zo su haɗu. Abin da ya haɗa su ya fi yawa. Su zo su haɗu, akwai abu mai girma da ya haɗa su shine kuma aka zaɓi taron, ana ɗakin taron kana kallon ɗakin Ka'aba.
Allahu akbar.
Akwai wani hotel da ake ce ma Hilton Convention, wanda suka san a Makka sun san wajen. To a wannan wajen ake taron, daga ɗakin taron kuna kallon Ka'aba. Saboda haka za ku iya cewa a cikin rihabin Ka'aba ake taron. Allah ya sakawa a sarkin Saudiya Salman ibn Abdul Aziz da wannan mubadarar mai girma ƙwarai da gaske na haɗa kan al'ummar musulmi. Aka kawo waɗanda sun daɗe ba su zauna a tawila ɗaya ba, aka kawo su. Dan yanzu a nan da za a ce a zo a yi taro a haɗa kan al'umma da musulmai 'yan sunna mu kenan, da musulmai 'yan shi'a, a zo a haɗu. Wannan maganan kaɗai in kai sai an yi huɗu ba 100 ko 1000 ana tsine maka.
Gaskiya. Gaske.
Wannan maganar kaɗai in kai, in muna da babban laifi, babban laifi a wajen mutane masu yaƙi da mu, to wannan na ciki, cewa mun ce ai duk musulmi musulmi ne, duk musulmi ɗan uwan juna ne, har da duk ɗan shi'ansu da ɗan ibadiyyansu da ɗan dukansu, abin da ya haɗa su ya fi abin da ya raba su girma.
Gaske.
Kuma wannan abin da ya haɗa su shine rahimul Islam, kuma shine asali. Waɗancan abubuwan da suka rarraba su za su iya zuwa su haɗu idan suka yarda takubbansu.
Gaskiya.
To ba mu muka kirkira ba, ba mu muka kirkiri wannan ba. Wannan matsayi ne na manyan malaman duniya gaba ɗaya. In ka ji wani malami ya je taron ya dawo ya ce maka saɓanin abin da ke takaddan nan, to ya ɓoye gaskiya, ya ɓoye gaskiya. Duk wanda ya je ya dawo, abin da kake zato ya gaya maka abin da ke cikin wannan takaddan. Kamar yadda ya ce an gayyace ni, wannan ita ce gayyata ta, amma ban sami zuwa ba saboda dalilin da na faɗa. Amma duk da haka, duk da haka na rasa ya kamata in karanta larabcin yau, gobe mu fassara, ko mu bari sai gobe mu karanta mu fassara?
Gaskiya. Yawwa.
Na?
Ai gaba.
To, ɗan uwa sun ce a bari a yi gobe duka, don yana da matukan kima. To idan mun zo gobe aya ɗaya za mu fassara sai mu karanta wannan.
Allah ya saka
Shafi. Kai, ni na? Ayar ma mai faɗi ce. Ni ina son ku bar ni in karanta larabcin, gobe sai a yi bayani. Daga bangon aka ce albayanul khitami lil mu'tamar ad-dawli ath-thani bina'ul jusuri bayna al-madahib al-islamiyya. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala rasulihi al-amin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. فامتثالا لأمر الله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واستكمالا لمجريات المؤتمر التأسيسي لبناء الجسور بين المذاهب الإسلامية، وإعمالا لوثيقته التاريخية التي أمضاها حضور المؤتمر في رحاب المسجد الحرام بجوار الكعبة المشرفة قبلة المسلمين ومهوى أفئدتهم، التقى كبار مفتي الأمة وعلمائها ومفكريها بدعوة من رابطة العالم الإسلامي ممثلين لكافة مذاهبها وطوائفها في النسخة الثانية للمؤتمر التأسيسي، وذلك في الرحاب الطاهرة بمكة المكرمة، مشمولين بالزعامة الكريمة من لدن مقام خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله. وقد انطلقت أعمال المؤتمر تحت عنوان نحو مؤتلف إسلامي فاعل للبحث عن آليات وبرامج عملية تجسد وثيقة بناء الجسور. تباركنا wanda muka yi signing.
وتستشرف آفاقا أرهب في التعاون وتنسيق المواقف والجهود في ميدان العمل الإسلامي بمشاركة مختلف المذاهب والطوائف، لما فيه خير الأمة الإسلامية ونهضتها، وتنأى بشعوبها عن مزالك الصراعات المذهبية والطائفية التي حذر منها قول الله تعالى: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. ويشدد المؤتمرون على اعتزازهم بالهوية الجامعة وتمسكهم بأصول الإسلام ومحكماته، وإيمانهم بوجوب اعتصام المسلمين بحبل الله المتين وصراطه المستقيم، وأنهم يمثلون أمة واحدة مهما تناءت بهم الديار واختلفت مذاهبهم وتعددت مدارسهم، استجابة لأمر الله تعالى لهم بالتوحد حول أصول دينه: وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. كما يدعو المشاركون إلى أهمية احترام وجود التنوع الإسلامي والتعامل في مسائل الخلاف ضمن الأطر الإسلامية المؤسسة على أدب الخلاف وعدم الانجرار إلى مزالك التكفير ومخاطر التناحر والتنابز. ويحذر المشاركون من تبعات ما تشهده بعض الوسائط الإعلامية من سجالات حادة توغر الصدور وتثير النزاع والفرقة بذرائع تجلب من المفاسد أعظم مما تتوهمه من المصالح. فأججت الضغائن واستثارت التعصب واستولدت البغضاء صادرة عن منة الله على المؤمنين، وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يثمن المشاركون الجهود النوعية لرابطة العالم الإسلامي في إعادة صياغة العلاقات المذهبية في وثيقة بناء الجسور نباركنا على أسس متينة من حكمة الشرع وسعته وحرصها ألا يكون هذا المسلك مبادرة آنية فحسب، بل برامج عملية وشراكات استراتيجية تستثمر المشترك الواسع نحو مستقبل أكثر تكاملا وتلاحما بين أبناء الأمة الإسلامية. وإذ يؤكد المجتمعون عزمهم على المضي قدما نحو الطموح الكبير لوثيقة مؤتمرهم التأسيسي التي وضعت أسس مسار أخوتهم وتضامنهم على أصول الإسلام ومشتركاته الكلية، واتخاذ خطوات أبعد في هذا المسار الوحدوي بوصفها وثيقة عملية تجاوزت معاد الجوازات ومكررها، معاد الحوارات ومكررها التي استوت على سوقها من سنين، ولم يبق سوى التفعيل والعمل، وهو بناء الجسور في مسيرة التضامن الإسلامي نحو مؤتلف إسلامي فاعل وفق عمل منهجي تتبلور فيه الوثيقة في مبادرات ومشروعات تعزز الوعي الإسلامي، مرسخة منهج اعتداله وداحضة خطاب الطائفية وممارساتها وترتيبا عليه. فقد أصدروا في ختام هذا المؤتمر المقررات الآتية. Ashe da yawa. To al-muqarraratul atiya ma ji su, wannan muqaddima ne, gobe ma ba zan fassara shi ba. Al-muqarraratul atiya, al-mukhrajat kenan, abubuwan da aka rabu a kai. To insha Allah gobe su za mu karanta. Gaba ɗaya yana magana ne akan lokaci yayi da za a zubar da saɓani tsakanin al'umma da rigingimu tsakanin tsawa'if da ƙungiyoyi da firar da bambance-bambancen aƙida, a zo a haɗu cikin aƙidan al-islamu, islamul wajhi li rabbil alamin. Al-islam ya zama kamar yadda nake faɗi kullum, in muna da mazhabar da ta kai mu yi fito na fito a kanta, to sunanta musulunci, sunanta musulunci. Duk wata mazhaba, duk wata fahimta, duk wata ta'ifa rakiya take yi, mahanga ne, hanyar fahimta ne, amma asalin nan shine wannan musulunci. Shi ya haɗa mu kuma shi ya kaɗai ya cancanci ta da jijiyan wuya. Kuma duk wanda ya zo maka da wani abu ya ce ga wannan fahimtar tasa shine ita ce wannan tafiyar tasa ko wannan ƙungiyar tasa ita ce kaɗai daidai, babban ɗan bid'a ne, babban ɗan bid'a ne. Daidai a wajen Allah yana da alaƙa da ɗaiɗaiku ne, ba da ƙungiyoyi ba. Da ɗaiɗaiku, wane ne kai, ya ka bi Allah kai kanka?
Ba wace ƙungiya kai rijista a ciki ba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.